Prince kashi na ɗaya, babi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasu hawaye ne suka zubo mata cikin zafin zuciya take, "Yanzu dan Allah malama, haka za mu yi da rayuwa, za mu yi da rayuwar mu? Kullum muna gudu. Me muka yi musu da za su dinga bibiyar mu haka? Kawai dan ka hana ma ɗansu auren Inaya shikenan nema su kashe ta, su kashe muna ita suke. Me laifinta a cikin wannan abin? Yarinya karama, suna neman su lalata mata rayuwarta." Ta kai ƙarshe kuka na kubce mata. Da sauri ta juya ta koma cikin ɗakinta. Ajiyar zuciya Abba ya sauke kafin ya bi bayanta, shi ma ya shiga ɗakin yana sallama. Bakin gado ya isko ta zaune tana kukanta. Gefenta ya je ya zauna, ya kai hannun shi ba bayanta yana ɗan bubbugawa ya ce, "Ki haƙuri Amina, insha Allah ba abin da zai faru da ita. Na mallaka ta a hannun wanda zai kula min da ita fiye da mu." Ɗago kai ta kalle shi cikin kuka ta ce, "Ban gane ba malam, wai ka mallaka ma wa ka mallaka wa ita? Me kake nufi?" Hannun shi ya sa ya goge hawayenta, sannan ya miƙe tsaye ya ce, "Insha Allah in lokaci yayi zaki san komai." Yana gama faɗar haka ya juya ya bar ɗakin. Yana fitowa harabar gidan Inaya ta shigo tana sallama, hannunta riƙe da leda baka, sai murmushi take yi ganin gwanin ban sha'awa. Yana ganin ta ya saki murmushi ya ce, "Autar auta, har kin dawo?" Jinjina mashi kai kawai ta yi, ta ci gaba da takawa ta shiga kicin. Yana fitowa waje ya isko Zaid yana tsaye bakin ƙofar gida, ya jingina da bangon gidan yana riƙe da sandar shi, ya ɗan daga kanshi sama yana kallo. Abba na ganin shi ya saki murmushi ya ce, "A a Yazid, ashe tare kuke." Jinjina mashi kai yayi, sannan ya juya ya fara takawa. Murmushi Abba yayi, ya girgiza kanshi ya bi bayan shi, suka ci gaba da tafiya a tare. Sai da suka karaso ƙofar wani gida ɗan nesa da na Abba suka tsaya a tare. Sannan Abba ya kalle shi ya ce, "Zaid, za ka zo cin abinci da daddare? Za ka zo cin abinci da daddare ko? Ta gajiya baka zo ba." Girgiza mashi kai kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Dan murmushi Abba yayi kafin ya ce, "Haba Zaid, wai in kana tare da ni din ma sai ka yi min kurmancin naka?" Dan ƙaramin murmushi gefen fuska yayi kafin yayi magana cikin wata zazzakan murya cike da natsuwa ya ce, "Uncle, ba na jin daɗin maganar ne, so ku bar matsa min ina magana please." Ya faɗa cikin wata gurɓatacciyar Hausa kamar wanda ke koyo. "Wait, wait, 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 ban gane ba, kenan dama ba kurma ba ne?" Taɓe akwai rigima, ta bari mu je mu ji. Dama zai ba kurma ba ne. Jinjina kan shi Abba yayi kafin ya ce, "Ba komai, amma fa mu muna jiran ka yau, kar ka zauna baka zo ba, kar ka zauna baka zo ba." Yana gama faɗar haka ya yi gaba, ya yi gaba, ya ci gaba da tafiyar shi. Yana fara tafiya shi ma Zaid ya juya ya nufi ƙofar gida yana sa hannun shi cikin aljihu. Sai da ya ƙaraso ƙofar gidan ya tsaya, ya ciro wasu keys daga cikin aljihun shi, ya buɗe ƙofar sannan ya shiga yana maido ƙofar gidan. Gida ne mai kyau daidai daidai mai hali, amma fa ya fi na Abba girma da kyau. A hankali yake takuwa ya nufi step ɗin gaban shi ya haye, nan ma ya sa key ya buɗe ƙofar shiga falon. Masha Allah, duk da falon ƙarami ne amma ya haɗu. An saka mishi wasu sofas red color, biyu three seater, ɗaya three seater, sai guda one seater a tsakiyar su. Wata 'yar ƙaramar table ce ta glass, sai wasu remote da ke samanta. Da ka shigo ɓangaren dama kana fuskantar wata 'yar ƙaramar dining room mai ɗauke da dining table rama mai kujera huɗu, sai wata 'yar drawer da ke ƙarshen dining room ɗin tana ɗauke da kayan breakfast kamar su madara, suga, kofi da sauransu. Ɓangaren hagu wata door ce wadda za ta sada ka da kicin ɗin. Bayan sofa mai three seater wani window, wani corridor ne mai ɗauke da wasu doors guda biyu wanda ina kyautata zaton bedroom ne. Bai tsaya bin falon ba, ya wuce kai tsaye corridor. Door ta ƙarshe ya fuskan ya nufa, ya kama handle ɗin ƙofar ya murɗa ya shiga ciki ya rufo ƙofa. Yanzu za mu ci gaba saboda jiya mun yanke labarin bai kai ƙarshe ba. Yanzu za mu shiga cikin tantagaryar page 2 ɗin. After some minutes ya fito sanye da wando three quarter black color da t-shirt fara mara nauyi, babu takalmi a kafar shi. Yana sanye da baƙaƙen glass kamar kullum. Baƙin glass dai ko baƙaƙe. Takowa yake cike da izza da Kwarjini. Hannun shi na riƙe da wata waya dan ƙareriya, wayar ƙira iPhone 13 Pro Max mai launin golden, sai shining take kamar zinariya da gaske. A hankali ya shigo falon, ya nufi sofa 3 seater ya haye ya kwanta. Bayan ya kwanta, ya ɗaura hannun shi ɗaya kan forehead ɗin shi, shine saman kai kai. Ɗayan kuma ya fara latsa wayar shi. Saboda aka iya san nan dai ban san makaho na iya latsa waya ba, amma dai ta yi ba makahon ba ne kawai ba sa shi. Bai fi 10 minutes ba da kwanciyar shi, wani kyakkyawan matashi ya shigo falon yana sallama, hannun shi riƙe da ledodi restaurant. Ko motsawa zai bai ba ko sallamar shi, kasan makoshi ya amsa mashi ita. Ɗan ƙaramin murmushi saurayin ya yi kafin ya tako ya zauna saman sofa 3 seater da ke gefen wanda Zaid ke kwance, sannan ya ajiye ledodin hannun shi saman tebur. "Nofal, ga abincin kanan." To fa Zaid kuma ya koma Nofal. Ya faɗi yana kallon shi ta wutsiyar ido. A 100,000 Zaid ya miƙe zaune, ya matsa fuska, ya nuna saurayin da ɗan yatsa, cikin Turanci ya ce, "Kar na sake jin ka kira ni da wannan sunan. Idan ba haka ba." Dariya saurayin sosai ya yi, shi ma da Turanci ya ce, "In haka ne ni ma ka daina kirana da diya. Ni fa yanzu sunana Musa." Ya kai ƙarshe yana kashe mashi ido guda. Dariya sosai saurayin ya yi. To an maimaita kenan. Ɗan tsaki Zaidi ya ja kafin ya ajiye wayar shi gefe, ya motsa bakin sofa, ya kai hannu ya janyo tebul ɗin gaban shi, sannan ya buɗe ledodin da diya, wato Musa, ya kawo mashi. Musa kuma kallon shi yake yana yin murmushi har sai da ya ga ya fara cin abincin, sannan ya ce, "Amir, wai kana da labarin?" Bai karasa maganar shi ba sai da ya ɗaga mashi hannu akan ya isa. "Haba Amir, yanzu haka za mu ci gaba da zama yanzu wajen shekara 4 kenan? Baka kewar Al'amira Tasnim da Malikat? Kana tunanin halin da suke ciki? Ko kuma ka manta da Malik?" Shiru zai je yi, bai ce komai ba. Ya ci gaba da cin abincin shi. Sai da ya ida ya miƙe tsaye ya nufi dining room, ya buɗe fridge, ya ɗauki gorar ruwa guda guda ɗaya, ya dawo ya zauna inda ya tashi, sannan ya buɗe ta ya fara sha. Jinjina kanshi Musa ya yi cikin ran shi ya ce, "Gaskiya kam jinin sarauta ba wasa ba ne, ko da ba cikin masarauta yake ba. Amir, haka wai za mu ci gaba da zama a wannan yanayin? Ka san halin da masarauta take ciki. Kar ka manta jinin mayaka ne kai, bai kamata a ce ka baro filin yaƙi ba." Musa ya faɗi cikin raunin murya. Sai da ida shan ruwan sannan ya miƙe ya nufi corridor yana faɗin, "Ai ka san hanyar komawa, ni ba zan tare ka ba." Yana gama faɗin haka ya shige corridor ya shiga bedroom ɗin da ya fito. Jinjina kanshi kawai Musa ya yi yana murmushi ya ce, "Ni anya ba ɗiyar malam ɗin nan fara so ba? Ka san dama an ce soyayya ke mai da sarki bawa." Ya kai ƙarshe yana bushewa da dariya. Sai da ya dariyar shi iya san shi sannan ya miƙe ya ɗauki ledodin saman tebul ya kai kicin, sannan ya dawo ya nufi corridor ya shiga ɗaya bedroom da ke kusa da wanda zai ya shiga. Misalin ƙarfe 8 na dare, gidan su Inaya. Zaune suke cikin harabar gidan saman tabarma, suna sanye da hijab dark blue har ƙasa. Kowace na riƙe da littafi. Malam na gaban su zaune yana karatun Ƙur'ani, su kuma sun sunkuyar da kai suna sauraron shi. Mama kuma tana zaune gefen shi, ita ma tana sanye da hijab amma fari. Suna haka wani ɗan matashin saurayi ya fito daga cikin ɗakin da ke fuskantar nasu Inaya. Ya haɗu ba laihi, skin ɗin shi chocolate color kamar na Inaya, amma na Inaya ta fi ɗan haske. Yana da dogon hanci da kwantaccen saje, yana da daradaran idanuwa brown color. Yana da ɗan tsayi, ɗan madaidaicin jiki amma ba sosai ba. Shekarunsu ba za su wuce 26 ba, amma ya tara kasumba ga kwarjini. Sanye yake da wando three-quarter fari da shirt red kamar jini, yana riƙe da waya ƙirar Tecno Pop 6. Bai bi takan mutanen da ke zaune kusan ƙofar ɗakin shi ba, sai sa kai kawai ya fita daga gidan. Malam na kallon shi Ƙasan ido, amma bai ce da shi komai ba, sai da ya ida karatun shi sannan ya ɗago kai ya kalli su Ina ya ce, "Auta, ina ga za mu tsaya a nan, gobe sai mu ci gaba." Jinjina mashi kai suka yi a tare, ba su ce komai ba, suka miƙe suka shiga ɗakin su. Ajiye littafan suka yi. Bayan minti 10 Inaya ta fara fitowa, tana sanye da doguwar riga ɗin ta barci da ɗan guntun gyale ta yafa a kanta. Tana fitowa ta ji ana sallama. Cak ta tsaya tana kallon ƙofar gida kafin ta amsa sallamar. Wani ɗan ƙaramin murmushi ta saki ganin wa yake tare da yayan nata. Da gudu ta je ta faɗa jikin yayanta tana faɗin, "Yaya Abdul kenan, yaya Zaid ka je nemowa?" Ta faɗi tana kallon Zaid ta gefen ido. Raba jikin ta ta yi da na Abdul sannan ta ce, "Sannu da zuwa, yaya Zaid." Jina mata kai kawai yayi, bai ce komai ba. Duk abin da suka yi malam yana kallon su, amma bai ce komai ba, sai ma murmushi da yake. Malam Zaid ko ƙaraso mana, ƙaraso mana, malam ya faɗa haka cikin zuwa. Da dariya Ina ya ta riko hannun Abdul, shi kuma ya riko hannun Zaid, suka fara takowa a jere. Saman tabarma da malam ke zaune suka ƙaraso. Sakin hannunta Abdul ya yi sannan ya ce Zaid su zauna. A tare suka zauna gefen malam, suka sa Zaid a tsakiya. Tana ganin sun zauna ta juya ta fara takawa ta nufi hanyar kicin don ta taimaka wa mama. Kamar an ce ya ɗago kai ya kalli gaban shi, yana ɗagowa idan shi suka sauka saman lips ɗinta. Gashin oke idan shi suka sauka kan hips ɗinta. Gashi rigar da take sanye rasharar ce, ana ganin shape ɗinta. Sai da ya ji zuciyar shi ta buga a 100,000, ya sunkuyar da kanshi don ya yi arba da abin da ya fi ƙarfin shi. Malam da Abdul sai suka lura da shi, don Abdul har kumshe dariya yake. Dan murmushi malam yayi kafin ya matso cikin raɗa ya ce, "Zaid, in ka shirya ni ban da matsala, ko za ka ɗauki matarka tare a ɗakinka, ta tare a ɗakinka." Dago kai ya kalli malam yana zuro ido duk da suna cikin bakin glass. Yar dariya malam yayi dan dama tsokanar shi yake yi. Shi ma Abdul yar dariya yayi kafin ya ɗora hannun shi saman kafaɗar Zaid ya ce, "Bro, ka yi sauri fa dan kar a maka wub da ita." Dan tsaki Zaid ya ja yana kau da kanshi gefe. Daidai lokacin da Inaya ya fitowa daga kicin tana riƙe da tire. Da sauri ya kau da kanshi ɗaya gefen, cikin ranshi yana fara dana sanin abin da ya yi shekarun da suka wuce. Gabansa ta zo ta aje tire ɗin, sannan ta juya, sannan ta miƙe ta juya ta koma ɗakin. Tana barin wajen Abdul ya kai hannu ya janyo tire ɗin na sama. Ya ɗauki spoon ya miƙa wa Zaid da malam, sannan ya ce musu bismillah. A tare suka fara cin abincin har suka kammala, ba wanda ya yi ma ɗan uwan shi wani abu. Sai da suka yi da mama ta zo ta gyara wurin, ta kawo musu jug na ruwa da glass, kaji kuma glass ne. Ta kawo musu jug na ruwa glass biyu suka sha, sannan Zaid ya ce da Abdul ya raka shi gida. Sai da ya tsokane shi sannan suka tashi suka bar gidan a tare. Yana fitowa Inaya ta fito daga ɗakin su, tana ganin malam zaune shi kaɗai. Da sauri ta ƙaraso wajen shi tace, "Abba Zaid, Abba, yaya Zaid har ya tafi?" Ta kai ƙarshe tana kallon wajen ƙofar gidan. Dan murmushi yayi kafin ya mata nuni da gefen shi. Ba musu ta sauko ta zauna gefen shi tana sunkuyar da kai ta fara wasa da 'yan yatsu. Hannun shi ya ɗora saman kanta kafin ya ce, "Auta, faɗa min gaskiya, kina son Zaid?" A razana ta ɗago kai ta kalle shi tana zuro ido, tana dama rasa amsar da za ta bai. Daga mata gara yayi kafin ya ce, "Baki bani amsa ba." Da sauri ta ce, "A'a Abba, ba ni san shi, kawai dai na ɗauke shi a matsayin yayana, kuma ai ku kuka ce na ɗauke shi tamkar yaya Abdul." Faɗa cikin shagwaɓa, "Kenan ba ki son yayanki Abdul?" Da sauri ta ce mashi, "Ina son shi mana." Ɗan ƙaramin murmushi yayi kafin ya janye hannun shi daga saman kanta ya ce, "To shi Zaid me yasa baki son shi? Ba yayanki ba ne shi?" A shi da yaya Abdul ba ɗaya ba ne. Ba zan iya cewa ina son shi kamar yadda nake son yaya Abdul. Kamar ya kenan? Tsoro ɗan bakin nan nata ta yi cike da shagwaɓa ta ce, "Abba, ni ma ban sani ba. Ni na ma tafiya ta barci nake ji." Tana gama faɗar haka ta tashi da sauri ta koma cikin ɗakin. Yana kallon ta ta shige ɗakin su, sannan ya saki murmushi yana girgiza kanshi. Ita dai har yanzu tana fama da yarinta.
Daga yanayin maganar ta kaɗai ya isa ka gane hakan. Bangaren Inaya kuma tana shiga ɗakin su ta faɗa saman gadon su ta yi rubda ciki. Bugunta a baya Nasirin ta yi kafin ta ce, "Don Allah malama, yi haƙuri har yi a hankali har kin yi a hankali kar ki karya mana gado." Dago kai Inaya ta yi ta zauna tana kallanta. Dan turo baki sai cikin shagwaɓa ta ce, "Kin ga ko ki daina bugu na ko na faɗa wa Abba. Na ruwana, tashi mu je na raka ki ma." Ta faɗa tana mai da kallonta saman book ɗin hannun ta. Ta fuska yana ta yi kafin ta ce, "Nasirin, wai Abba tambaya ta yi ina son ya Yazid." Ta kai ƙarshen kamar ta yi kuka. Ɗago kai Nasirin ta yi ta kalle ta da kyau kafin ta ce. Ɗago kai ta kalle ta kafin ta bushe da wata shegiyar dariya har da dafa ki. Mare ta fuska yana ta yi kamar ta yi kuka. Ta ce, "Haba Nasirin, ya zan yi miki magana ki yi zaune kina min dariya?" Ta tsakaita dariyar Nasirin ta yi kafin ta ce, "Yau ni tambayar Abba ce ta bani dariya. Domin yau niye abinsu cikin wannan abin? Mutum dai baya magana, baya gani, wa zai iya zama da shi? Ai ni ko sadaka aka bani shi wallahi bani so." Ta kai ƙarshe tana sake bushewa da dariya. Fara da ta ina ta yi kafin ta ce, "Kin ga matsala ta da ke ba a magana da ke. Yo ai wannan ba magana ba ce, zancen gaskiya wa zai iya auren, wa zai iya son Zaid? Ba dan shi ba, ai ko kallo bai ishe ni ba. Wai kin me yasa kike yawan cin zarafin mutane? Me ya maki? Kullum sai kin kaskantar da shi. Ko dan kin ga baya da kowa, baya da idon gani, baya da bakin magana, ko dan bashi da kuɗi. Kin je makaranta kin yi karatun Qur'ani, kin san Allah baya son mai kaskanta mutane da nakasa su. Yanzu idan kika waye gari kika kin koma kurma ko makauniya, ki yi tunanin wani zai so ki ne? Ki zamto mai furta abin alkhairi fiye da na sharri, domin furta sharri yakan haddasar da damuwa. Na alkhairi kuwa yakan sanya walwala da farin ciki. Ka sani cewa marar godiyar Allah ba sa ci gaba. Haka kuma mai furta sharri. Wallahi Nasirin, ki ji tsoron Allah. Duniya wannan jiji da kan da kika ɗauko ba na familin mu bane. Mu gado wannan ba. Gwara tun wuri ki tambayi kanki ina kika ɗauko shi. Kira Allah malama ya isa. Dan kawai na taɓa wani banza can shine zaki yi zaune kina min wani faɗa kamar wata uwata. Ai ba ƙarya ne ba, don ko ke da kike protecting ɗin shi ba son shi kike yi ba. Don haka ki bani lafiya, ki bani, ki saka min ma, ki bani lafiya, ki bar ni lafiya sakarya kawai. Mata yake tafi masallaci ki ɗauki sifika ki riga ki yi musu wa'azi, ki dinga yi musu wa'azi. Ba komai kin samu lada. Now sign. Ta kai ƙarshe tana saukowa daga saman gadon ta fice daga ɗakin. Kallo ina ya ta raka ta har sai da ta fita, sannan ta ce a fili, "Wallahi ƙarya kike yi. Duk abin da zai sa mace ta so namiji, ya Yazid ya mallake shi, don ya fi sauran maza. Wallahi ko cikin dubu za ki dubi da wuya ki samu kamar ya Yazid." Ta kai ƙarshe hawaye na zubo mata. Da sauri ta koma ta yi rubda ciki ta fara kuka ƙasa ƙasa. Zai tafiya suke yi sama hanya shi da Abdul, sai zuba sai zuba yake mashi, amma shi kuma ko kalma ɗaya bai ce da shi ba. Zai da wai menene cikakken sunanka? Abdul ya tambaye shi. Cak ya tsaya da tafiya yana kallon gaban shi kamar ya ga wani abu. Ya kasa gaba ya kasa baya. A hankali ya maido kallon shi kan Abdul, ya zuba mashi ido mai ciki mai ci bai ce komai. Ganin ya yi mishi shiru kuma ya tsaya yana kallon shi yasa Abdul ya ce, Ko sunan naka ma ka manta?" Jinjina mashi kai zai je kafin ya fara takawa ya yi gaba. Murmushi Abdul ya yi kafin ya ce, "To tunda ka san hanya, ni zan koma gida." Ya faɗa haka yana ɗaga mashi murya. Bai ce mashi komai ba, ya ci gaba da tafiyar shi. Ganin bai ce komai ba ya sa Abdul ya juya ya koma gida. Shi ma zai da hanyar gidan shi ya kama. Bai fi minti 2 ba ya iso gida. Sallama bakin shi ya shigo falon gidan nan. Nan ya isko Musa yana zaune saman sofa. Daga shi sai shirt da singlet yana lasar wayar shi. Ɗago kai yayi yana mishi murmushi, yana amsa mishi sallamar shi kafin ya ce, "Amir, wai ina ka tsaya ne haka tun ɗazu nake jiran ka?" A hankali ya sa hannu ya zame glass ɗin idon shi. Allahumma barik, ashe ba banza ba yake saka glass. Ko ni sai da na raba kyawun idanun shi. Yana da daradaran idanu farare kal kamar madara. Launin idon shi hazil mai bala'in kyau. Har wani girin yake yi, sai shining yake yi abin har ya baka tsoro kamar idon mage cikin dare haka sai. Ƙarasowa ya cikin falon ya ajiye glass ɗin saman table, sannan ya zauna saman sofa Jingina bayan shi a jikin power head ɗin sofa ya ɗaga kanshi sama ya lumshe idanun shi. Duk abin da yi, Musa yana kallon shi, amma bai ce da shi komai ba, dan ya san abokin nashi ba ƙaramin miskili ba ne, ba banza ba aka gasa gano shi ba kurma ba ne. Ajiye wayar shi Musa ya yi saman tebur kafin ya motsa baki ya motsa ya matso bakin sofar, ya kai hannun shi ya dafa cinyar Zaid. Maido da kanshi ya yi a hankali, ya buɗe idon shi, ya ga ya ɗaga mashi gyara alamar ne. Amir, wai me yake damun ka ne? Duk ka bi ka sauya kamar ba Naufal ɗin da na sani ba. Bar ba magajin Malik ba, ko dai ka faɗa soyayya ne? Ya kai ƙarshe yana kashe mashi ido ɗaya. Ɗan tsaki Zaid ya ja kafin ya kau da kanshi gefe kafin ya ce, "Dear, don Allah ka bar kirana da wannan sunan. Wannan sunan ya goge daga bakinka kuma ka cire shi a rayuwata tun lokacin da na cire shi a rayuwata tun lokacin da muka shigo garin nan. Don haka ne ka daina kira na da dear nima. Yanzu Amir, ba za ka koma ka karɓi mulki ba, mulkin ka ba?" Sauri ya katse shi da cewa, "Ai Malik bai mutu ba, har yanzu yana kan mulki, kuma ko ya mutu ba ni son mulki a kan shi aka nemi halaka ne, don haka su je, na bar masu kayansu. Na ga ai kai ma yarima mai jiran gado ne, me yasa ba za ka koma masarautar ku ba ka karɓi mulkin ka ba?" Yar dariya Musa ya yi na ɗauke hannun shi daga saman cinyar Zaid, sannan ya ce, "Haba kai ma Amir, ta ya zan karɓi mulki bayan ni ne na uku, babban yayanmu na raye zan ce na karɓi mulki? Shi yasa na baro musu kayansu. Ni fa mulki sam baya cikin tsarin rayuwata." Ya za ka yi tunda an haifo ka cikin jinin sarauta, dole ka haƙura. Miƙewa tsaye Zaid ya yi ya bar falon, har zai shiga korido ya tsaya ba tare da ya juyo ba ya ce, "Da labarin Amir da Malikat?" Murmushi Musa ya yi kafin ya ce, "Karka damu, suna cikin ƙoshin lafiya." Jinjina kan shi kawai ya yi, sannan ya fara takawa ya shiga koridon, ya shiga bedroom ɗin shi. Yana shiga shi ma Musa ya miƙe ya koma bedroom ɗin shi. To alhamdulillah, za mu dakata a nan. Yan uwa, ina godiya a gare ku. Mai neman shiga group ɗinmu zai iya min magana ta wannan lambar 09135641310. Dan Allah WhatsApp ɗai, ban da kira. Idan baka WhatsApp, fata alkhairi ne ka tura min text. Na gode. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare.